Siyasa ta taka rawa mai ƙarfi wajen farraka Kannywood. Saboda in babu ɗaurin gindi wanda ya zuba kuɗi ya fim ɗin kuma ya ɗaure ma yaron gindi. Ka gane me nake nufi? Shi bai isa ba ya kalli mutum dattijo ko ya kalli wanda ya san mahaifiyar shi ma tana ba shi labarin cewa wannan faɗan fim ne, kuma yau sai aka waye gari kuru-kuru ka gan shi har ki zo ki tsallake ta ko ka zo ka tsallake shi. Sai in kana da ɗaurin gindi cewa eh, wanda ya cire kuɗin shi ya fito ya fim ɗin nan, shi ya nuna maka cewa ka fi kowa a wurin. Shi yasa ba za ka ga darajar kowa ba. Waɗanda suke ganin su shafafu da mai ne a masana'antar, sannan suna ganin tare suka taso da shi wanda aka sa hukuma mai kula da wannan haƙƙin, cewa suna da alaƙa mai ƙarfi da ba zai iya musu wani abu ba, so za su iya su ɗauko mutum ba rijistar su zindima shi a ciki. Wanda shi ne maka sharhi na ce to kaga hakan zai iya sawa shi wanda aka ɗauko shi kawai aka sa shi a tunanin me, a tunanin cewa ita hukumar ma bata isa ta hukunta ni ba. To shine dalilin da shi yaro zai kalle ka ya ƙi girmama ka. Sannan na biyu, bai san azabar da aka sha a baya ba. Sannan na uku kuma, shi yana ganin tun da yana tare da wani zai ma iya taka kowa. Idan ka kai James Bond iya fim, wanda shine makura a fim na duniya, to babu ruwansu da kai. Abin da suka sani shine wa ka sani ake yi, ba me ka iya ba. A mahanga guda biyu, mai yiwa ita waccan hukuma da take da haƙƙi na ta kama mutane wanda ba su da rijista, ƙila ta yi hange ne musamman a ɓangaren 'ya'ya mata, cewa da su zo su datse su, su hana su sana'ar, su faɗa wata harka ta lalacewa, gara su yi musu adalci, su yi musu haƙuri. Yau wanda ba a san shi ba ma sai kaga ya shigo ana ta garzayawa da shi. Kai kuma da ka daɗe ɗin sai ka ganka a jingina a ajiye. So amma canji ne na irin rayuwa da muke shiga, sauyin rayuwa yau da gobe. To shi yake sa marubuta ke canja rubutun da yake ajiye actor, kuma wani canjin rayuwan ya shigo da sabo, wani canjin rayuwan kuma ya dawo da na baya. Kowa ka gani a cikin harkar fim ya fito ya fim, yana amfani da aljihun shi ne. Don haka kuturo da kuɗin shi, kaga alkaki sai na ƙasan kwano. Shi ne yake da ruwa da tsaki akan kuɗin shi na ya sa wanda ya ga dama, kuma wanda suke da alaƙa da shi mai kyau, ko da wannan ɗin bai iya abin da ake so ya yi ba. Ba mai kyarar wani, ba wanda yake ganin nayi ba daidai ba, ba wanda yake tunanin abun kunya. Ka gane? Bai tunanin abun kunya ko wani abu, yana tunanin cewa dukkan mu tsintsiya ɗaya ne da muka haɗu, kawai ake son a taimaka mu tafiyan nan ta tafi.
Tun da fari ya aka yi aka fara gabatar da wannan shirye-shirye da kuma wannan harka ta masana'antar Kannywood?
To, alhamdulillahi, dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Muna yi wa Allah godiya da ya kasance mu da muka shiga wannan harka mun shiga ne da zuciya ɗaya. Mun shiga ne kuma da neman abin da muke nema, kuma Allah ya bamu. Saboda haka farkon fari zan yi magana a karan kaina ne. Ni na shigo ne saboda ra'ayi da kuma lokacin ma bamu da yawa sosai. So a ƙarshe kuma sai na samu ɓangarori da dama waɗanda suka taimaka mu. Tunda farkon shigowa na ban shigo a jarumi ba gaskiya. Na shigo a marubuci ne, wanda kuma ina yin waɗannan rubututtuka. Daga baya kuma ya kasance manya-manyan shugabanni na da wanda suke da hangen nesa, sai kuma sai su zo sai su baka shawara, sai su ce maka yi abu kaza. To mu kuma gaskiya a lokacin akwai biyayya. Wannan biyayyar an ce dama abin da ƙarami ya hango, babba in ya hau, babba in ya tashi zai hangi
Zai hango fiye da Ƙwarai da gaske.
ninkin wani. So shi yasa idan suka ce mana kaza, kawai mun riga mun sani, ba Ƙarya ba ne kawai, wanda ya riga ka bacci dole zai riga ka tashi. So mukan yi amfani da waɗannan damammaki da suke bamu, sai mu yi abin da suke buƙata, kuma muna ganin nasarori a kai. So wannan abin shi ya faɗaɗa mana sanin harkar fim ta kowane ɓangare. Tun daga kan rubutu da na fara, wani zai shigo, babban ka ne, baka ma san shi ba, nan take zai tsaya a bayanka, sai ya leƙa, sai ya ga me kake, sai kawai ka ji ya fara ma gyara.
A wannan lokaci?
Kwarai da gaske. Domin ni ya faru da ni. Ina zaune ina cikin rubutu, akwai Malam Habibu Sani mai kamfanin Qfilm, yana daga bayana, ban sani ba, sai ya fara gaya mu ga inda za ka rubuta abu kaza, wannan kaza da ka yi ba daidai ba ne, wannan kaza. Sai nake tambaya waye wannan, sai ake ce min ai wane ne. Akwai ranar da muka shiga ofis ɗin Mandawari Enterprises, da ni da Tijjani Ibrahim, Allah ya ji kanshi. Mun je muna da meeting da Mandawari. So saboda haka muna shigowa inda ake mai editing. Editors ɗin duk ba su sani ba. Yana leƙowa ya tsaya ya ga yadda yake haɗa abin, sai kawai sai ya fara cewa kaza za ka jawo. Tun lokacin ma ana editing da Casablanca. Kaza za ka jawo, kaza za ka jawo, wancan mai da wancan, nuna min na baya. A haka meeting ɗin da muka je yi, sai dai shi Mandawarin ne ya taso. Yana tasowa sai yake cewa, shin ba wajena kuka zo ba ne? Sai ya ce ai ni na ma manta wajen ka na zo. So sannan daga baya muka haƙura dai muka koma aka yi meeting ɗin da za a yi. Haka zalika, idan yanzu darakta ya tsaya, babu ruwan shi da maganan cewa wai kai ba darakta ba ne ko a'a baka san aikin daraktan ba ko wani abu. Idan ya tashi kawai ya gama aikin shi, zai kalle ku, ku crew members da kuma ku artist ɗin, cewa da Allah akwai wanda ya ga wani gyara a matsayin shi na babba da ya tara ku. So wannan zai ce kaza, waccan za ta ce kaza, wanda ma ya zo kallo zai ce kaza. So a nan wajen in ya samu wata fikira wadda ta ɗara tashi, zai ce wannan abu gaskiya ne. So hakan yakan sa shi kuma ya koma ya hau kan bigiran inda aka ɗora shi.
To idan muka kalli, wato an ɗauko wannan bayani, mu duba a baya, akalla a wannan masana'anta an kai shekara nawa?
Wannan ina ma maganan shekara 26 zuwa da bakwai Baya, idan ban manta ba gaskiya.
baya kenan. To ka ce kana rubuci, misali marubuci ne kai bacin jarumi a cikin wannan masana'anta. A yanzu masu kallo da suke kallon mu, akwai wasu fina-finai wanda wato Bashir Kaya shine ya rubuta wannan fina-finai, wanda kai tsaye yanzu mai sauraro, masu kallon mu suka ji za su ce ashe kai ne ma ka rubuta. Akwai fina-finai da za a iya lissafa masu kallon mu?
To irin wannan magana za ta tafi ne ga mutane na baya a irin shekarun da na faɗa a baya. Su ne idan ka gaya musu irin waɗannan fina-finan za su iya sanin su. Ma'ana irin makamancin fina-finai da akwai Keji, akwai Ganga, irin fina-finanmu na baya. Akwai Darussalam, akwai Mahaifi. To kaga duk a irin waɗannan zamanan ba lallai ba ne masu kallo na wannan lokacin su sani.
Su san. Amma wasu ai za su gane.
Yawwa, tunda fina-finai ne wanda ake yin su a video cassettes. So kuma yanzu kaga zamani ai ya canza. Shi nau'in kallon ma da labarurrukan da sun canza.
To misali kasancewar su Bashir an ga jiya, an ga yau a cikin wannan masana'anta. Ya ka kalli masana'antar a yanzu da baya?
Akwai ci gaba, akwai ci baya.
To fa. To menene ci gaban kuma menene ci bayan?
Watan ci gaba da aka samu shine nau'in kayayyakin aiki, nau'in kasuwanci, da abin da ya shafi kuma ɗimbin jama'a da aka samu a yanzu wanda suka samu ayyukan yi. Saɓanin da kana yin fim ɗin ne kaman aiki ne na gandu, kaman aiki ne na gida.
Saboda baka isa kana da crew members guda 10 tare da 'yan wasa ko kuma ma'aikata mutum 10, ka ce min mutum 20. So wannan dalili yasa in ka tashi dole za ka yi abinci ne mass da yawa saboda kowa ya amfana. So wanda yake kuma yanzu a tafiyar da ake shi ne a wannan zamanin da na ce maka an samu ci gaba, na gaya maka ta fannin kayan aiki.
Musamman su kyamarori da sound da sauran wasu abubuwa.
Ta fannin kuma kashewa fim kuɗi, ma'ana za a yi fitar da kuɗi mai tsada a yi fim mai inganci babba. Amma matsalar da take faruwa da na ce maka ci gaba ci baya Shine idan ka kai James Bond iya fim, wanda shine makura a fim na duniya, to babu ruwansu da kai.
ci baya.
Abin da suka sani shine wa ka sani ake yi, ba me ka iya ba.
To amma me kake ganin ya kawo irin wannan matsaltsalin?
Abin da ya kawo wannan shine cewa kowa ka gani a cikin harkar fim ya fito ya fim, yana amfani da aljihun shi ne. Don haka kuturu da kuɗin shi, kaga alkaki sai na ƙasan kwano. So saboda haka shi ne yake da ruwa da tsaki akan kuɗin shi na ya sa wanda ya ga dama, kuma wanda suke da alaƙa da shi mai kyau, ko da wannan ɗin bai iya abin da ake so ya yi ba.
A wannan gaba.
A wannan gabar.
Da yawa akwai wayanda suka bayyana cewar cikin wannan masana'anta, musamman na baya-baya, yanzu ba a ma sa su a fim ɗin. Wasu suna ganin cewar kamar ana ganin yanzu ba zamanin su ba ne ba. Wasu kuma ana ganin cewar kamar ba su dace a sa su ba ne ba. Wanda kuma suna ambata cewar da yawa a yanzu in ka ɗauki waɗanda suke da baiwa ta aikin, wanda suka ƙware da sauran wasu abubuwa, da na yanzu in ka haɗa ba ɗaya ba ne ba. Wasu suna ganin cewar kamar son zuciya ce wannan abu. Ya ka kalli wannan abu?
Ban ɗauke shi a matsayin son zuciya ba.
Me yasa?
Saboda fim labari ne. Zan baka misali. Labari zai juya, kuma shi most of labari yana tasiri ne da yanayi. Idan yanzu nan na ce maka an wayi gari Boko Haram ta rikita ko'ina a ƙasar nan, to shi labari zai zo ne akan menene zan zuba na kuɗina, wanda kuma in na zuba kuɗina ya dawo in ƙara yi. So abin da jama'a suke buƙata shine a wannan nau'in yanayin da ake ciki da na kawo maka magana issue na Boko Haram, idan kai fim ɗin zaka ga mutane sun raja'a a kai. So jingina wani da ajiye wani ya ta'allaka da kan irin yanayin da ake ciki ne na canjin labari.
Na zamani kenan.
Na zamani. Idan yau aka ce maka siyasa ake yi, shi da yake tunanin an jingine shin, sai a ga yayi daidai da ya fito ko a shugaban ƙasa ko gwamna, sai ka ga an dawo da shi, an zo an sa shi. So jinginewa da ajiyewa, ni ban yadda a matsayin cewa wai an ɗauke shi a matsayin wai saniyar ware ba. Shi ne maka bayani cewa labari ne ke zuwa da yanayin jikinka da yanayin acting ɗinka, yanayin labari in ya sauya, ma'ana yanayin ƙasa idan ta sake, so shine yakan sa a zo da kai.
Yake kiran mutum.
Yau wanda ba a san shi ba ma sai ka ga ya shigo, ana ta garzayawa da shi. Kai kuma da ka daɗe ɗin sai ka ganka a jingina a ajiye. So amma canji ne na irin rayuwa da muke shiga, sauyin rayuwa yau da gobe. To shi yake sa marubuta ke canja rubutun da yake ajiye actor, kuma wani canjin rayuwan ya shigo da sabo, wani canjin rayuwan kuma ya dawo da na baya. Ina fata ka gane.
To mu kalli batu musamman wato waɗanda suke shigowa cikin wannan masana'anta a yanzu. Da yawa wasu suna kukan cewar da yawa yawanci wasu ma ba su da rajista. Ba fam, kawai wasu ne suke musu wato ID card. Wasu ma, wata ma an ka tambaye ta a can hukumar san su ma ba a santa ba. Wasu suna ganin ana samun irin wannan matsaloli. A matsayin ku na wanda kuka ga jiya da kuka ga yau, kuma kuna cikin manya, shin ya kuke kallon irin wannan abun? Shin akwai irin wannan abubuwan kuna samu?
Akwai, ana samu gaskiya. Amma ka san a cikin ɓangarori na Ayyukan da kowane ɗan adam yake yi, musamman a kowane department, musamman a kowace masana'anta, za ka ga cewa akwai kowane ɓangare wanda kowa yake riƙewa. Sannan abu na biyu, kusan ka sa ni ne in shiga shara ba shanu, saboda wannan tambaya tambaya ce da ta shafi hukuma mai zaman kanta, amma ɗin tunda ina ciki ba zan rasa samun abin cewa ba. A mahangar ni da nake hange na ɗagawa wanda duk bai da rijista kafa a cikin masana'antar, ina mata hange a mahanga biyu. Mahanga ta farko shine cewa su hukumar suna ganin da su datse ƙofar ko kuma su hana, sannan yara musamman mata su faɗa wata harka wadda take ƙazama, to gara su bi a hankali. Wannan tunanina ne, ka fahimta?
Na'am.
Wanda kuma ni sai ina ganin hakan ya dace. A mahanga ta biyu kuma, yana kasancewa wasu waɗanda suke ganin cewa su kaman shafaffu da mai ne, sai suna ganin kaman in sun taka ita wannan masana'antar a wannan ɓangaren da nake magana a kai, ko kuma wala Allah suna ganin kusancinsu da shi wanda yake shugabanci a wajen, kamar sun tsallake a tuhume su. So kasancewa mutum in ya hangi cewa ai ga yadda muke tare da wani, za mu yi bige-bige, za mu yi wasanni, mun taɓa yin bige-bige, mun taɓa yin wasanni na banza, mun yi kaza, yanzu shine a zaune a wajen, bai isa ya hana ni in yi abin da na ga dama ba. To wannan ina ganin a mahanga ta biyu yana kasancewa shi ɗin zai iya yayi gaban kanshi ya ɗauki mutumin da bai da rijista, kuma shi ba zai je ya mai rijistar ba, ya zo kawai ya zindima shi a cikin harka. So wanda yake kuma kaga wai abu ne wanda yake bai da daɗi, bai da kyau, ba don komai ba saboda shi bai san hukunce-hukunce da masana'antar ta tanada ba. Sannan na biyu kuma bai san wahalarta ba. Sannan na uku, shi yana ganin kawai ya shigo ta gefen da an isa ne a sa shi ya haka. To idan kana neman mutuntawa ko girmamawa ko ya ga darajar na sama da shi, a nan wajen ka yi kuskure don ba za ka samu ba.
Me yasa ka ce haka?
Zan yi maka tambaya. Me yasa baka bani hankalinka in yi dogon zance a fahimce ni, ko dai wani abu ya ɗauke ma hankali ne?
Ba ɗauke min hankali ba.
To ai kana mai da ni baya ne. Wannan abin da ka faɗa shine na baka ansa yanzu, cewa ina da abubuwa guda biyu. Jama'a ku yi haƙuri, bai ji ni ba ne da kyau, kila wani abu ne ya ɗauke mai hankali. A mahanga guda biyu, mai yiwa ita waccan hukuma da take da haƙƙi na ta kama mutane wanda ba su da rijista, ƙila ta yi hange ne musamman a ɓangaren 'ya'ya mata, cewa da su zo su datse su, su hana su sana'ar, su faɗa wata harka ta lalacewa, gara su yi musu adalci, su yi musu haƙuri.
To baka ganin wasu
Ta mahanga ɗaya kenan. Ta mahanga biyu kuma shine cewa mai yiwuwa ƙila waɗanda suke ganin su shafafu da mai ne a masana'antar, sannan suna ganin tare suka taso da shi wanda aka sa hukuma mai kula da wannan haƙƙin, cewa suna da alaƙa mai ƙarfi da ba zai iya musu wani abu ba, so za su iya su ɗauko mutum ba rijistar su zindima shi a ciki, wanda shine ne maka sharhi. Na ce to kaga hakan zai iya sawa shi wanda aka ɗauko shi kawai aka sa shi a tunanin me, a tunanin cewa ita hukumar ma bata isa ta hukunta ni ba. To shine dalilin da shi yaro zai kalle ka ya ƙi girmama ka. Sannan na biyu, bai san azabar da aka sha a baya ba. Sannan na uku kuma, shi yana ganin tun da yana tare da wani zai ma iya taka kowa.
Da kai wannan maganar, akwai waɗanda suka bayyana cewar da yawa akwai jarumai na yanzu, musamman sababbin fuska da ku wanda kuka ga jiya kuka ga yau, ana samun Rashin girmamawa tsakaninku. Ko da ta bayyana cewar ma yarinya ma sai ta zo ta tsallake, in ka miƙe kafa ma ya ta tsallake, in ta ganka ma ta nuna bata san ka ba. Da yawa suna kokawa. Shin ana samun irin wayannan matsaltsalin, musamman a jarumai na yanzu da na bayan?
Su ne nake gaya maka, ɗaurin gindi ke kawo haka.
A kai tsaye a ce ɗaurin gindi?
Kwarai da gaske. Saboda in babu ɗaurin gindi, wanda ya zuba kuɗi ya yi fim ɗin kuma ya ɗaure ma yaron gindi. Ka gane me nake nufi? Shi bai isa ba ya kalli mutum dattijo ko ya kalli wanda ya san mahaifiyar shi ma tana ba shi labarin cewa wannan faɗan fim ne, kuma yau sai aka waye gari kuru-kuru ka gan shi har ki zo ki tsallake ta ko ka zo ka tsallake shi. Sai in kana da ɗaurin gindi cewa eh, wanda ya cire kuɗin shi ya fito ya fim ɗin nan, shi ya nuna maka cewa ka fi kowa a wurin. Shi yasa ba za ka ga darajar kowa ba.
To misali, kamar kai da kake cikin wannan masana'anta kuma aka dama da kai a baya, a ɓangaren ka akwai wata shawara da kake da ita wanda za ka ba wa su kansu tsofaffin wato wanda suke fuskantar irin wannan matsalolin, musamman tsofaffin jarumai na baya da suke fuskantar irin wannan matsala?
Ai kowane irin al'amari da kake gani zamani ne. Yanda ka ga wannan zamanin, haka wani zamanin zai juya. Kai da ka tsallake babban ka wulaƙanta shi, haka ɗan yaro zai zo kai ma ya tsallake ka, wata ran ya wulaƙanta ka. Kama tudinu tudan.
Kana nufin abin da mutum ya yi kenan shi za a yi masa?
Kwarai da gaske. Saboda idan har babu daɗi, to kana zaune kai ma za ka gani. Wai shin da wannan fuskokin ne muka shiga fim? Muna kaman su fa muka shiga, nake gaya maka.
Gashi wajen shekara 20 da wani abu.
So saboda haka an wayi gari ni a wancan lokacin na tsallake wani, na keta wani, na keta mai haddi, na ci mutuncin shi, na wulaƙanta shi. Saboda haka dole ne a yanzu a wannan zamanin in fuskanci ƙalubale irin wannan, ko ba makamancin daidai da abin da aka yi mun ba. So shi ma wanda yake da aniyar ya aikata irin wannan abun, ya saurari nan gaba ya duniyar za ta canza. Canji na yanayi da nake nuna maka shine lokacin da muke da kaset mai zare na bidiyo, aka dawo mai CD drive, aka dawo DVD, aka koma yanzu flash, yanzu aka koma ga su nan stations ɗin ma buɗe su ake kala-kala, da na duniya da na waye. Haka wani zamanin juyin juya hali za ta juya, sai ka tsinci kanka a daidai matsayin wannan dattijan wanda ba kai ake yi da kai ba yanzu. Dawanka baya kan tseko. So don haka duk abin da ka gani kai ma sai ka tambayi kanka, shi ka shuka.
To ya batun haɗin kai na masana'anta? Shin akwai kuna ana samun, wasu suna ganin kamar masana'antar ma ba haɗin kai, musamman ɓangarori da dama, wannan kamfanin wannan sai ka ga yana riƙe ko jarumi yana faɗa da wani ko wannan. Shin ya ka kalli haɗin kai a masana'antar taku?
Shi maganar haɗin kai ya tarwatse ne sakamakon Kannywood da ta shiga siyasa.
Siyasa kuma?
Kwarai da gaske. Saboda abin da ya sa na ce maka haka, ita siyasar kusan farraƙa mu ta yi. Idan yau ɗin nan ni ina cikin wannan siyasar da kai baka ciki, maimakon mu jingine siyasa a gefe a matsayin cewa to yanzu mun dawo cikin gida ne, abin da ya dace da mu shine mu 'yan uwan juna ne. Ka fahimta? To sai wannan siyasar sai ta zo ta kawo mana gaba da ƙiyayya, sai kuma ta kawo wa fim ɗin gaba ɗaya cikas.
A ce siyasa ta ka cikas gaba ɗaya, Lai Bashir gaba ɗaya.
Kwarai da gaske. Saboda wancan ɗan siyasa ya tafi wajen wani ɗan, sorry, wannan ɗan fim ya tafi wajen ɗan siyasa. Ɗan siyasa kuma ya ɗauki maƙudan kuɗi ya bashi. Saboda haka shi kuma wannan ɗan fim ɗin da yake waccan siyasa, yunƙurin shi ba ci gaban fim ɗin ba ne, ya zan in nemi ɗan siyasa da yake uban gidana, in nemi kuɗi don in zo in nuna ma wannan cewa ba shi kaɗai ba ne shafaffe da mai. Su wannan abin sai ya riƙa kawo competition, sai ya riƙa kawo gaba da ƙiyayya, sai ya riƙa kawo kuma wasu abubuwa waɗanda irin ake yin su kamar na fariya a ciki. So saboda haka siyasa ta taka rawa mai ƙarfi wajen farraka Kannywood.
Wanda aƙalla ba a kasara ba, kowa yana da 'yanci, yana da ra'ayin da zai shiga siyasar da yake so, ya yi abin da ya ga dama. Amma da a ce an san darajar Kannywood ɗin, da idan kowa ya je hagu da dama, gabas da yamma, kudu da arewa, da in aka dawo sai a zama Kannywood. In aka fita kuma farauta, sai a tafi farauta. To sai ta zamana ba haka abin yake ba.
To a ƙarshe, a ce shi kansa Bashir Kaya zai samu wani mukami ko matsayi ko sauran wasu abubuwa ko dama, wani abu kake ganin zaka kawo gyara musamman a Kannywood?
Wace irin dama tukunna? Kuma wani irin matsayi?
Misali, ka samu dama wanda zaka iya kawo gyara ta ɓangaren ka, wani irin gyara kake ganin zaka iya kawo a cikin masana'antar domin ƙara tsaftace ta?
Wani irin matsayi? To ai da yake baka gaya min matsayin ba, saboda na gaya
Mai faɗa aji, in aka ce matsayi, kamar mai faɗa aji wanda kana da damar da zaka kawo gyara a karɓi gyaran ka da sauran wasu abubuwa.
To bari in ɗan ƙoƙarta, saboda tambayar taka tana da ɗan tsauri da yawa. Idan na samu irin wannan damar cewa ni ne mai faɗa aji a masana'antar Kannywood, so mafi kyawu, first abin da zan fara yi tashin farko shine zan yi wa masana'antar gabaki ɗaya katanga ne.
Da me?
Zan rufe na ciki, in samu security irin bulldogs ɗin nan in sa, sannan in samu kuma tantance na ciki cewa na tsabtace su, sun san ma meye masana'antar. Sannan zan yi ƙoƙari in tabbatar da cewa tashin farko ita gwamnatin da nake yi wa aiki ta fuskanci abin da nake yi wajen muhimmin gyaran da ya kamata. So daga wannan lokaci kuma nima ita gwamnatin da za ta taimaka min, zan shimfiɗa mata abin da su kuma masana'antar za su gane cewa takura sun da na yi da farko na yi ne don in gyara su kuma in zo musu da wani alfanu mai kyau wanda zai taimake su. So saboda haka daga inda na datse ko ina, na sa katanga, na sa gate, sannan na ɗauko bulala mai zafin gaske na daki na ciki tukunna, aka koma aka natsu, aka saita kai, to sai kuma in kalli gwamnati sai in ce, "To kin yaba da wannan aikin? Eh, to suna da buƙatar zuwa kemis na dukan da ne musu, suna da buƙatar kuma cewa yanzu sun natsu, don haka suna da buƙatar kulawa daga gare ki gwamnati, domin me? Suna cin salat, na zane su, suna cin kaji, na ba su kashi, suna cin kwai, na dakatar da su. To yanzu tun da sun shiga taitayinsu, haƙƙinki ne yanzu a dawo musu da waɗannan abubuwa."
To kusan a ƙarshe, shawarar ka ga musamman matasa da mata masu son shiga cikin wannan masana'anta, a ɓangaren ka wace shawara kake da su da za ka ba su?
Na. A su shigo. Ai ba kowane ɗan ƙwallo ba ne Ronaldo.
A kai tsaye a ce su shigo ba wani.
Shine na ce ba kowane ɗan ƙwallo ba ne Ronaldo ko Messi. Ka fahimta?
Na.
Shi ma bai iya buga wasan ai sai da mutum 10. Haka ne? Sannan har ake ganin shi yake ƙoƙari. To haka kowa ya shigo. Ni abin da ya sa ka ji ina cewa kowa ya shigo, ni dai a nawa gani, a matsayina na Muhammad S. Bashir, ni fa gara yara su shigo ko da yawa za su yi mana, har gwamnati ta ba mu tallafi da taimako, da a ce yau an tsinci yara suna shaye-shaye, suna karuwanci, ka fahimta? Suna fitowa daga gidajen iyayensu a matsayin cewa ba su da aikin komai, sun zama zaune gari banza. So ni I prefer su shigo ɗin, su yi mana yawan, sannan fim ɗin ya ƙara faɗaɗa. Saboda me? Ai ci gaba fim ɗin yake. Tunda yau an wayi gari, yau ga Aminu Saira yanzu ya buɗe gidan TV, ga Umar UK ya buɗe gidan TV. Kana da masaniyar 'yan Kannywood ne?
Da sa Hadiza Gabon ma.
Alhamdulillah. Yanzu ka auna ka duba ka gani, an wayi gari daga mu a cikin arewa, an wayi gari idan ka auna ka duba ka ga gundarin masu taimako a cikin harkar fim, wanda kuma ba fitowa suke faɗi ba. Idan ka ɗauki Yakubu Muhammad, na rantse da Allah in ya ji wannan bidiyon ma ba za mu wanye lafiya da shi ba. Amma ya sha tura ni mu je ya kalli yaro daga cikin mota.
Wallahi tallahi ya ce wannan kamata ya mu nemi gidansu, wannan musamman ya mace.
Wai a mai da ita gida?
Da wannan sai da awaran da take, mu je mu ba su jari mai ƙarfi, sannan in tana da certificate mu kai ta makaranta. Ya kai 'ya'yan mutane makaranta da yawa, na rantse da Allah.
Yakubu Muhammad.
Kwarai. Adamu Zango nawa, abin da yasa ban san in magana sosai akan shi, saboda an san alakata da shi, za a ɗauka ko ina yi ne don na burge mutane. Amma wallahi tallahi Adamu yau idan yana da miliyan 10, to na rantse da Allah miliyan 7 ba tashi bace wadda zai ci ya amfanin kanshi. Idan ka ɗauki tun daga farkon rayuwa Ali Nuhu, za ka ga tun yana gidan haya, yadda ka san cafeteria haka makarantar shi, haka gidan shi yake.
Wajen cin abinci.
Wajen cin abinci, kuɗin Ali haka yake tafiya. Kuma riga da wando in dai zai cire ya ajiye ya canja wasu, to ba zai ƙara ganin su. Idan ka ɗauki Sani Danja, the same thing. Yanzu da ya samu wannan gwamnati, Sani ko bacci baya yi sosai. Amma duk waɗannan abubuwan suna yin su ne don rayuwar mutane, ka fahimta? Yanzu idan ka ɗauko mutane da dama a cikin Kannywood ɗin nan, waɗanda suke taimakon mutane, sannan suke haɗiyar takaicin kuma abubuwan da ake zuwa kuma ake jibga musu na fasikanci, na fajirci, na kaza, na kaza, na kaza. Wata shari'a sai a can.
To, kusan dai mun cinye ma lokacin, amma a ƙarshe me fatanka da saƙonka ga musamman masoyanka?
Allah Ubangiji ya muku albarka, kuma Allah ya haɗa kanmu, Allah ya ɗora mu a daidai, Allah Ubangiji ya ɗora mu a tafarki madaidaici, Allah ya riko da hannayenmu, Allah ya hana mu aikata abubuwa marasa kyau, Allah Ubangiji ya ɗora mu akan ayyuka na alheri.
To, muna godiya.